Rahmanir Rahim, Rumbun Ƙaya, kashi na 27. Dada, ki kwantar da hankalinki, tunda dai mai afkuwa ta afku, ai shikenan, ba sai kin gaya mata yanzu ba. Angon ma yana can a kwance babu lafiya, kar ki faɗa mata dan Allah, ana so za a yi surprise ɗinta ne. Akan me yarinya na can ciwon so yana nema ya hallaka ta, Allah ya share mata hawaye, amma a ce ba za a faɗa mata ba. Dan Allah Dada, dan Allah. Gobe da safe za su wuce da Kamal, sauran da suka zo dai yau su za su koma. Haka da wurwuri me yasa ba za a bari mu ɗan yi biki ba? Kai Dada. Da fa ba ku yi niyyar bikin nan ba dama. Wannan ai auren soyayya ne, wancan kuma na dole ne. Kai Allah ma ya so na jima ina gyara Raihana da irin wannan auren bakatatan din haka za a kai ta ɗakin miji babu wani gyara. Wannan magana ku ce Dada, bari na koma waje ni. Allah dai ya yi maka albarka, ka ji ko? Bari na je na sa ta ta yi wanka ta ci abinci don wannan ramar da ta yi ma Allah. Allah ya sa kar kasusuwan jikin nata su cicciji mijin nata. Dariya ya kwashe da ita ya barta a ciki yayi waje, ya fito ya nufi ɗakin Raihanan, ta same ta tare da wata ƙanwar Ammi da ta zo faɗa mata an ɗaura auren. Tsabar kukan da ta gaji da yi nema ya sa a daidai wannan lokacin kukan ya ƙi zuwa, ta haƙura kawai, duk yanda suka yi da ita haka ne. Za ta je ta yi wanka, Dada babu musu ta je ta yi, ta saka kaya ta zauna da koɗaɗɗiyar fuskarta da komai bata saka mata ba bare ta samu arzikin fauda. Abinci aka kawo mata ta ci kaɗan, ta koma ta kwanta tana tunanin rayuwar da za ta shiga da yadda abubuwa suka faru a ɗan ƙanƙanin lokaci. Tabbas Muhammad ba zai taɓa jin daɗin zama da ita ba. Ba za kuma ta taɓa jin ita ma daɗin zama da shi ba. Ta yi masa biyayya ta aure shi amma ba za ta taɓa son ta ba, ba za ta taɓa son sa ba har abada. Gangar jikinta kawai ya aura. A ranar Malam Hassan, Dr. Faruk da ƙanin Daɗi suka dawo wajen ƙarfe 9 na dare. Shi Kamal sai gobe za su tawo tare da Haidar ɗin, dan Lami da ranar zai koma bakin aikinsa. Sadiq kuma yana da abubuwan yi a clinic. Da duku-duku Dada ta saka ta ta hau shiryawa, tana shiryawa tana kuka sosai, har wani jan numfashi take yi saboda tsabar kuka. Har ga Allah Dada ta so ta faɗa mata da ainihin wanda aka ɗaura auren, amma Lami ya hana ta. Dole ta haƙura, amma tana matuƙar tausayin Raihana, ganin har zazzaɓi ya kama ta, ga jijiyoyin kanta da suka fito suka yi raɗo-raɗo saboda kuka. Part ɗin Abi aka raka ta, ta same shi a bedroom ɗinsa, ya kira sunanta, ya shiga yi mata nasiha mai ratsa zuciya, sannan ya rufe da saka mata albarka. Fitowa suka yi za su tafi airport ɗin wajen 12. Mota suka shishiga, ita da Dada ta kwanta a jikinta tana ci gaba da kuka ƙasa ƙasa. Sai da suka zo airport ɗin sannan kukanta ya ƙaru sosai, ta riƙe Dada da ita ma kukan take yi. Dan bata taɓa kawowa rabuwa da Raihana a wannan ɗan lokacin ba haka katsahan ba. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga cikin Dada, Lami da ya riƙe Dada, ita kuma Haidar ya riƙe ta, suka nufi cikin wajen. Sai da suka ga shigarsa sannan Kamal ya zo ya yi musu sallama, ya ce sauran kayan Raihanan za su turo direba ya ɗaukar mata idan an gama haɗawa. Daga can bayan su Kamal ya zauna, hakan ya sa Raihana bata gan shi ba. Ta ɗora kanta akan kafaɗar Haidar ɗin. Bayan ta daina kukan sai ajiyar zuciya da take saukewa a jere a jere. Ko da suka iso kanan ma ba mota ɗaya suka shiga ba, direba ne ya zo ya ɗauke su, shi kuma Kamal ya shiga wata motar ya bi bayan su. Suna sauka Aryan, wanda ya ga miss call ɗinsa tun a can amma bai kira shi ba saboda baya son ma ya samu wani ɗan ƙarin bayani akan abin da yake faruwa, yana kishin gida a bayan mota kiran Kamal ya shigo wayar tasa. Ya kira sa ne dama ya sanar da shi ya tafi gidansa, idan ya dawo sai ya same shi, idan ya dawo kar ya ga baya nan. Kawai sai ya kira direban Daɗi ya ce ya zo ya ɗauke shi ya kai shi. To suna saukar ne ma Kamal ya ringa kira ya tambaye shi ko yana ina, dan ya ji karar hanya, ya ce ya tafi gidansa. Okay, kamar Kamal ya ce da shi, ya kashe, ya kira direba ya ɗauki su Raihana, ya ce a kai su can gidan Aryan ɗin, kasancewar da inda Aryan ɗin yake ya fi kusa da gidan akan daga airport ɗin. Shi yasa ya riga su zuwa gidan. Har ciki direba ya shiga da motar bayan babu mai gadi ya buɗe masa, tunda dama an riga da an sanar tunda dama ya riga da ya san motar gidan. Suna shiga Kamal ya zo shi ma a tashi motar ya sauka ya sallame shi. Aryan ya riga ya shige ciki, amma ƙofar a buɗe take, bai rufe ta da ki ba. Kawai murɗawa za ka yi ka shiga ƙofar, direba ya nuna wa Haidar ɗin ya ce su shiga, ya murɗa ƙofar riƙe da hannun Raihana suka shiga. Kayan Aryan ɗin ne yana zuba akan kujera yadda ya cire, yana shigowa ya wuce toilet. Ya sakarwa kansa ruwa ko zai rage nauyin da yake ji, musamman idan ya tuno daga gobe shikenan ba shi da sauran dama. Kasancewar ya kunna ruwa ya hana shi jin shigowar su kwata-kwata. Ina zuwa kanwata, ki zauna, yanzu zan dawo, kin ji ko? Dan Allah Hamma kar ka bar ni a nan, dan Allah, ai ba tafiya zan yi ba, waje zan dan je in sallami wanda ya kawo mu, kin ji ko?
To dan Allah kar ka daɗe, tace tana share ƙwallon da ta sako mata. Ba zan daɗe ba, ya ce ya fito ya ja mata ƙofar ya nufi wajen Kamal da ke zaune tare da baba mai gadi suna magana. Haidar na fita ta kalli falon sosai, da sauri ta miƙe tsaye domin ta tabbatar da ba wai idonta ne yake mata gisa ba. Fitowarsa kenan daga toilet ɗin, hannunsa ɗaya yana goge sumar kansa da ɗan ƙaramin tawul, sai ɗan rigar wanka da ke ɗaure a jikinsa. Sai da ya tsane ruwan kan nasa sannan ya cire rigar da tawul ɗin ya wurga su a gefe cikin wani basket, ya zuro ɗan gajeren wando ya shafa mai da oil da turare. Kwanciya yake so ya yi ya ɗan yi bacci don har lokacin jikin nasa a wani irin kasalance yake jin shi, don haka bai ma tsaya saka wata riga ba ya faɗa saman gadon. Yana kwanciya sai ya tuna da wayarsa a falo kuma yana so ya duba ta sannan ya kashe don kar ma a kira shi. Miƙewa ya zura ɗan ƙaramin silifas ɗinsa ya nufi falon kansa tsaye, sanin shi kaɗai ne a gidan. Tana tsaye tana son gaskata inda take, tana kuma son gano dalilin da ya kawo ta gidan. Ya fito da ƙarfi ta ƙwalla ƙara ganin mutum daga shi sai gajeren wando ya fito. Ƙarar da ta yi ce ta bashi tsoro don ko da wasa bai yi tunanin ganin ta ba. Juyawa ta yi da sauri ta bashi baya tana rintsa idanuwanta kamkam. Tsayawa yi cak daga inda yake yana son tantance me yake faruwa ne. Tunanin zuwan da ta yi a wancan lokacin ya faɗo masa, me take yi kuma a nan ya tambayi kansa. Tunawa da yi da yanayin da yake ciki ne yasa shi juyawa da sauri zai koma ciki, sai kuma wani tunani ya faɗo masa. Taku ɗaya biyu ya juyo ya shiga takowa zuwa wajen da take tsaye. Ta juyar da bayanta ta rintsa idanuwanta, jikinta na rawa. A daidai saitin bayanta ya tsaya har tana jin hushin numfashin sa a saitin wuyanta. Wayarsa ce ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Hannu ya sa ya ɗauki wayar da ke daidai saitin sa ya buɗe saƙon ya karanta. Matarka ce, ka ji ko? Ta halak malak ma kuwa. Ka ji ko? Saƙo daga babban wa uba. Ya sa emoji ɗin dariya a ƙarshe. Wani irin murmushi ne ya saba cewa Aryan bai san lokacin da ya dire wayar ba, sai ji kawai ta baya ya rungume ta da ƙarfin gaske. Ya matse ta sosai a jikin shi. Da sauri ta furta, "Na shiga uku." Jikinta na ci gaba da rawa sosai. "Alhamdulillahi zaki ce," ya raɗa mata a kunnenta a hankali. Har cikin kwakwalwarta maganar ta shigar mata, ta haifar mata da wani irin yanayi mai wahalar fassarawa. Juyo da ita yi gaba ɗaya suna fuskantar juna, idan ta a rufe yake har lokacin. Ya tsira wa fuskar ta ido da ta yi fayau daga ranar da ya ganta. Hannu ya kai ya shafa saman idon nata ya ce, "Buɗe idon ki please." Girgiza kai ta yi da sauri tana sake rantsa idanuwan nata. "Please, kin ji ko? Wani abu nake son gani, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san nan Hamma Haidar zai kawo ni ba," ta faɗa muryar ta na rawa. Gashi ya riƙe ta kam ya kuma haɗa ta da jikin shi yanda ba yanda za ta yi ta goce. Har da ne ya kawo ki, ya ce cike da mamaki. Da kai ta amsa masa, sai ya murmushi kawai ya tauna ƙasan leɓensa ya tallafo fuskar ta. Batan hanya yake kenan yanzu, yaya za a yi? Ni kuma gaskiya kin zo kenan. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri. Ba zan iya ba gaskiya, sai dai idan zaki buɗe idanuwan naki. To ka je ka saka kayanka, zafi nake ji ai, idan kika buɗe kaɗan na ji zan je na saka amma. Shiru ta ya ci gaba da kallon ta, zuciyarsa cike da farin ciki kal kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha haka yake ji. A hankali ta ɗan buɗe idanuwan nata kaɗan ta kalle shi. Dama shi ita yake kallo, idan ta ne ya shiga cikin nasa ya wani narke mata su. Da sauri ta mai da idan ta kulle, kirjinta na wani irin pat pat. Dariya yi kaɗan ya sake matso da ita jikin shi gaba ɗaya, ya kai bakinsa saman goshinta ya sakar mata wani lafiyayyen kiss, sannan ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "Tsoron kallon mijin naki kike ji?" Kalmar mijin ta shiga kunnuwan nata har zuwa kwakwalwarta, amma sai ta kasa gane me ma'anar abin da yake nufi, me ma ma'anar abin da yake nufi baki ɗaya. "Oke, zauna ina zuwa," ya ce yana sakinta, sai kuma ya dawo da sauri ya ce, "Mu je tare, kar na je na fito na gaba kenan." Ya kama hannun da suka shiga ciki. Har lokacin ta kirda ta buɗe idon nata gaba ɗaya, ta kasa natsuwa ta kuma kasa fahimtar abin da yake faruwa gaba ɗaya. Shi kuwa a natsansa yake komai ba tare da ya nuna mata tsantsar mamakinsa ba. Yanayinsa kenan. Bedroom ɗinsa ya shiga da ita, ya zaunar da ita a gefen gadon, ya wuce wajen kayansa ya ɗauki jallabiya ya zura, sannan ya dawo inda take zaune ya zauna a kusa da ita sosai ya ce ta buɗe idanuwan nata. Buɗewa ta yi a hankali amma ta ƙi kallonsa, tana ɗan zamewa kaɗan ta matsa daga zaman da ya yi kusa da ita sosai. Sake matsowa ya kama hannuwan nata ya juyo da fuskar ta ɓangaren sa ya ci gaba da kallon zagayayyar fuskar ta zuwa ɗan ƙaramin bakinta. Gaba ɗaya kallon da yake mata ya hana ta sakat, gashi da ta ɗauke kai sai ya juyo da kan nata. "Please ki bari na yi ta kallon ki, kamar mafarki haka nake jin komai, na rasa ya aka yi haka ya faru. Ya aka yi ma hakan ta faru, na kasa ganewa. Oya bani labari, yaushe Abi ya canza tunaninsa? Tausayi na ya ji ko? Ni ma ban sani ba, ban san ma nan za mu zo mu ba ai. Okay wait, bari na ɗauko wayata na kira Kamal, shi zai faɗa mana komai, bari ina zuwa. Amma yanzu zan dawo, kin ji ko?"
Duk yadda ya ƙware a iya ɓoye mamakinsa ko damuwarsa ya gaza a yanzu sa yake kamar a saman gajimare saboda tsabar farin ciki. Falon ya koma ya ɗauki wayarsa ya kira Kamal ɗin, ɗagawa ya kashe ya kwashe da dariya. "Ango, ka sha ƙamshi," ya ce yana ƙoƙarin rage dariyar tasa. "Please, kun saka mu a duhu, muna buƙatar bayani." "Muna harabar gidan ai, bari mu shigo ciki." "Okay, kai da waye?" "Ni da sirikinka ne, bari mu shigo." "Okay," ya ce, sauke wayar ya isa ƙofar falon ya buɗe ta suka ƙaraso. Kamal na kallon shi ya sake kwashewa da dariya. "Ka san kuwa angwaye akwai saka jallabiya wallahi, ko me yasa?" Yace cikin sigar tsokana. Suka yi dariya dukansu har Aryan din, sannan ya matsa musu suka shigo. Zama suka yi, Haidar ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan Kamal din ya so mu yi masa bayanin duk abin da ya faru da kuma yadda aka yi da zuwan da suka yi. Ya ƙare da, "Ga ta nan mun kawo maka ita, sai ku daina ciwon love. Ku kuma miƙe, aiki na jiran ku. Saboda mu ne agogo sarkin aiki ko?" "Eh mana, kaga ba shikenan sai a yi mata new seat a office ɗinka ba?" "Ni duk ba wannan ba, wato duk kun sani har yayin Nabila, amma babu wanda ya faɗa mini." "To Mr. Ƙorafi, ai ka fara godiya kafin kai ƙorafin ko? Mun yi maka abu ne kawai don mu saka a cikin mamaki," Haidar ce yana murmushi. "Mun gode amma kaɗan. Wallahi idan ban sa ta fito mun tafi ba, babu ko ta wahalar da kai ta aure. Ba laifi babu komai, kawai a kawo maka ita amma babu godiya babu komai." "Ba komai, duk zan mata duk abubuwan da ya kamata fiye da wanda ake ma kowa ma sai ne mata. Godiya kuma da kawai zan yi wa shi kenan." Lallai ba kama da hankali, a gaban Haidar ɗin kake cewa? Shi ma ya sani ai, kuma ya san gaskiya. Kamar ya ɗauki filo ya jefa masa ya tafe, suka sa dariya gaba ɗaya. Kallon Haidar kawai Aryan yake yi, amma ya shirya masa rashin yam. Dole ne ma ya rama abin da ya yi masa ta cikin ruwan sanyi. Yanzu sai maganar biki, ya kamata a yi biki kamar yadda ake ma kowa. A bari a haɗa da na suna nan da wata 9 mana, ya basar bayan ya faɗa kamar ba shi ne yi maganar ba. Wani filo kamar ya sake jefa masa ya miƙe tsaye cikin mamakin Aryan ɗin. "Mu je Haidar," ya ce, sai kuma ya kalli Aryan ɗin da shi ma ya miƙe tsaye. Gida za ku koma saboda a fara gyaran nan ɗin ko?" "Oh, hakan yayi, amma ba yau ba. Idan kun ga dama ma kar ku koma, shi ma a haɗa da na sunan nan da wata 9 ayi." "Eh, hakan ma ai duk shawara ce," ya faɗa yana dariya. "Gobe ma rana ce wallahi, kirawo ta, Haidar zai mata sallama." Komawa zai yi? "Eh, amma sai gobe ko?" "Eh, insha Allahu. Ai za ku sake haɗuwa, idan ka ce mata sallama yanzu za ka rikita min ita ne." Kama baki Kamal yayi, wanda shi Aryan kuwa a jikinsa maganarsa kawai yayi, kuma tsakaninsa da Allah har zuciyarsa haka yake nufi. "Wai dan Allah Aryan, yaushe bakinka ya buɗe haka daga sanda ka yi min aure? Wato ni na jawo ko? Na karɓa maka mata yarinya mai hankali, amma da abin da zaka saka mini kenan ko?" "Sorry sir," ya faɗa yana dariya. "Oga Haidar, please ka bari sai goben dan Allah." "Okay, ba damuwa, zan shigo kafin na wuce. Yauwa, mun gode. Ina ga kai ma fitowa kawai zaka yi mu duba office ɗin daga can, dan na ga ka warke garo. Sako kayanka kawai mu wuce, akwai ayyuka masu yawa, ka san kuma next week zan tafi." Kamal ya tsokane shi yana son jin abin da zai ce. "Tab, wallahi ba zan je ni ba," ya ce ya juya ya bar sa a tsaye kawai suna dariya. Fita suka yi suka rufe ƙofar, ya dawo ya saka key a ƙofar dan kar ma su dawo, sannan ya nufi ɗakin cike da karsashinsa. Tana zaune a inda ya barta, ta ƙara jawo mayafinta sosai ta sako saman fuskarta, ya rufe fiye da rabin fuskar ta. Wuce ta ya nufi wajen kayansa ya zara jallabiyar ya maida ita inda ya ɗauko ta, dan duk ta takure shi. Ya ɗauko wani wando ash colour da rigarsa masu laushi, wandon ya kai masa wajen gwiwarsa, sai rigar da take iya kafaɗarsa ya saka. Ya dawo wajen ta ya janye mayafin da ta rufe fuskar, ya cire shi gaba ɗaya ya ajiye shi a kan bedside, sannan ya jawo ta jikinsa ya saka ta a tsakiyar faffaɗan ƙirjinsa. Ya ɗora kanta a saman kafaɗarsa yana shaƙar ƙamshin jikinta. "Na je mun yi magana da Kamal yanzu, kina son ki ji me muka ce?" Da sauri ta daga kanta alamar idan gaba ɗaya yana neman ya rikita mata tunani. Hannunta na cikin nasa yana murzawa a hankali, gashi ya ɗora kansa a cikinta. Duk maganar da zai yi direct cikin kunnuwan nata take zuwa, yanayin yadda yake maganar kawai ya isa ya rikitar da ita, kamar ba shi ba, kamar wani ne daban aka canza, ba shi ne ainihin Aryan ɗin da ta sani ba. Gaba gadi kawai yake yin komansa tun farko, baya tsayawa nuku-nuku. Ko magana ce zai faɗe ta kawai, ko da ba za ta zo maka da daɗi ba, shi babu ruwansa. "Abi ya ji tausayi na ya bani ke halak malak, na ji daɗi na kuma gode wa Allah. Daga ranar zuwa yau jini na ya hau ya fi sau dubu, na rasa me zan yi idan na tuna wannan Idan na tuna wannan sahoramin Abi zai bawa ya hana ni, sai na ji duk babu daɗi. Na san na fi shi cancantar ki, na fi shi buƙatar ki, kuma na fi shi son ki. Tun kina baby, tun kina ƴar ƙararramar ki nake son ki Raihana, tun ban san menene son ba ma, ashe ban sani ba matata ce aka haifa mini. Zan sha ruwa, tace da sauri, tana jin yadda yake shinshinar wuyanta yana saukar mata da wani irin numfashi a saman wuyan nata. Ya ce dan ya gano so take yi ta gudu. Ya sake matse ta sosai a jikinsa, ya saka hannayensa ya makale ta ta yadda duk motsin da za ta yi a jikinsa za ta yi shi. Zan je toilet, ta sake faɗa cikin neman hanyar tserewa. Please ki bar ni, na daɗe ina mafarkin wannan ranar, ki bar ni na ji ɗumin jikinki, kin ji ko? Allah toilet nake son zuwa. Okay, mu je na raka ki. Zaro idanuwa ta yi da sauri, toilet ɗin zai raka ta? Tashi mu je to. Ya ɗan cika ta yana ba ta damar miƙewa. Kasa tashi ta yi don har gwara su ci gaba da zama a hakan da ya raka ta toilet ɗin. In na fasa zuwa ma. Ba kya so na raka ki ne? A'a, na fasa ne kawai. Okay, na fasa raka kin, je ki, ina jiran ki, amma idan kika daɗe zan shigo. Kalansa ta yi, ya ɗaga mata kai, na fasa da gaske. Je ki. Okay, ta ce ta miƙe, ya nuna mata toilet ɗin da hannunsa, kasancewar babu hijabi babu mayafi a jikinta yasa ta kasa tafiya. Baya yayi shi kuma yana kallon ta yana jiran ya ga abin da za ta yi. Mayafin da ya cire mata ta saka hannu za ta ɗauka. Yayi saurin ɗaukewa yana tsare ta da idanuwansa masu kashe masa jiki. Haka zaki je ko na raka ki ne? Sakin mayafin ta yi ta wuce a hankali, ya bi ta da kallo yana sakin murmushi. Tana ƙarasawa toilet ɗin ta yi saurin shigewa ta saka mukulli. Jikin ƙofar ta jingina ta dafe kirjinta da yake harbawa da ƙarfi. Wayarsa ya ɗauka zai kira Kamal ya yi masa maganar abinci dan ya san za ta ji yunwa, sai ya ga miss call ɗin yaya Nabila. Fasa kiran Kamal ɗin yayi, kira ta, tana ɗagawa ta fara guda. Murmushi kawai ya ringa yi, suka gaisa, ta yi masa Allah ya sanya alkhairi. Sannan ta ce za ta turo direba ya kawo musu abinci, za ta shigo gobe. Godiya ya yi mata ya kashe wayar gaba ɗaya, tunda dama abin da zai tambayi Kamal ɗin kenan. Dan kishin kiɗa yayi, sai ya tuna ta ce za ta sha ruwa, sai ya tashi ya ɗauko mata ya ajiye, ya sake komawa yana jiran fitowar tata. Kusan mintuna 10 da shigarta amma shiru, kuma shi bai ji alamar motsin ruwa ba. Da sauri ya ƙarasa bakin toilet ɗin tare da kwankwasawa, sannan ya ce zan shigo fa. Bata ɗauka da gaske yake yi ba dan ta san ƙofar a rufe take, shi yasa take amsa mata, sai da ta ci alamar ana murɗa ƙofar kafin ta yi aune har ya buɗe ya shigo. Hannunta kawai ya kama ya fito da ita, dan dama ya san babu abin da take yi a ciki. Kan gadon ya mai da ita ya zauna, sannan ya miƙa mata ruwan, ta karɓa ta sha kaɗan, ya rufe ya ajiye. Fita ya bar ta a ɗakin, ta ɗauki mayafinta da sauri ta sake yafawa. Ta takura sosai da rashin sa dan riga da siket ne a jikinta, rigar kuma ta kama ta musamman ta sama. Tana zaune ya shigo riƙe da basket mai kyau, an rufe shi da wani farin kyalle mai kyau, dire shi yayi akan kafet ɗin da ke gaban gadon. Ya zauna ya mika mata hannunsa tare da cewa ta so na ƙoshi. Wani kallo yayi mata ya buɗe basket ɗin yana kallon abin da aka rubuta a cikin farin kyallen. Alhamdulillah Aryan and Raihana. Murmushi yayi mai ɗan sauti, ya sauke plasan da suke cikin masu kyau, ya buɗe ya zuba abincin da yawa. Bai zuba abincin da yawa ba, ya rufe, ya ɗauko plate ɗin ya ɗora shi a saman durowa, sannan ya kama hannunta. Ya gyara mata zama ya zauna yana facing ɗinta sosai. Ya ce ta ci abincin ko ya bata a baki. Duk da tana jin yunwa ga ƙamshin abincin da yake shigarta, amma kunyarsa ba za ta taɓa bari ta bar ta ta ci abincin ba. Ganin ya tsare ta da ido yasa ta ci kaɗan, ta ce ta ƙoshi. Bai ce komai bai karɓi plate ɗin ya ajiye, ya duba time ya ga lokacin sallar azahar ta yi. Ya ce ta yi alwala, ya sake ficewa daga ɗakin ya hau sama. Tashi ta yi ta je ta yi alwalar, ta zo ta matsar da kayan ta tada sallah. Turo ƙofar yayi, sai ga tana sallah, sai kawai ya ja mata ƙofar ya fita. Suka yi jam'i tare da baba mai gadi, yayi masa Allah ya sanya alkhairi, sannan ya dawo ciki. Motsin ta ji ta yi saurin sake gyara mayafin jikinta ta kame waje ɗaya. Shigowa yayi suka sake haɗa ido, ya sakar mata murmushi. Ta sunkuyar da kanta ya zauna a gefenta. Kin san sister? Ya tambaye ta, ta girgiza kanta. Okay, bari ki gani, ya ce yana miƙewa ya ɗan ƙaro ƙarfin esin ɗakin, sannan ya kashe hasken ɗakin, ya saki duk labulayen da suke buɗe. Rigar jikinsa ya zare ya ajiye a saman kujera, ya ƙaraso wajen da take. Tsoro duk ya gama cika ta, ya kama mayafin ya zare shi ya saka shi a wardrobe ɗinsa ya rufe, ya miƙar da ita. Ganin bata ma fahimci abin da yake nufi fa yasa ya riko ta da kyau tare da cewa zo mu je mu kwanta, sannan zaki cire wannan atamfar. Na baki kaya naki saka ne? Ni zan je falo, idan ka gama sai na dawo. Ta yi hanyar fita da sauri ya riko ta ya saka ta a jikinsa gaba ɗaya, ya ja ta zuwa saman gadon ya kwantar da ita, ya kwanta a gefenta, ya saka hannunsa ya yi mata rumfa da su ta yadda ba za ta iya ko motsi ba. Za ta yi magana ya saka hannunsa a saman bakinta.
Bana so ki ce komai, ba abin da zan miki, so nake kawai na ji yanayin bugun zuciyarki. Ya ɗora kansa a saman ƙirjinta. Na shiga uku, ta furta da ɗan ƙarfi ganin yadda ya ɗora kan nasa a saman ƙirjinta ya rufe idonsa. Da kansa yayi yana kallon ta. Ki kwantar da hankalinki, kin ji yadda zuciyarki take gudu? Menene tsoro na kike ji ne? Gida masa kai tayi da sauri ya matso da fuskarsa daidai ta a hankali ya ce, babu abin da zan miki fa. Kawai bugun zuciyarki nake so in ji, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Sake gida masa kai tayi tare da cewa, yauwa yarinyar kirki. Rufe idonta tayi, shi kuma ya ci gaba da kallon fuskar ta zuwa leɓen nata wanda yake ta fuskar shi, yana son ya ji shi ma yadda ake ji. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.